Maraba da zuwa tashar duniya, barka da shigowa cikin wannan tashar tamu mai albarka. Mai kallon saurari, fitaccen jarumi wato Kamal Aboki mai shirya comedy wanda ya shahara, kuma tabbas a yanzu an wayi gari kuma ba shi. Allah sarkin iko, tabbas wannan jarumi mutane da yawa da dama, hatta ni lokacin da aka ce mai ya mutu, ba kowa ne zai yarda cewa ya mutu, saboda mai irin yanayin yanda matashin yake kan ganiyarsa, kuma tabbas yana kan lokacin samun kuɗinsa a yanzu. Da kallon saurare kan dai mu kai gaba, ka ji labari sahihi cikakke kan wannan tashar tamu mai albarka. Dan da yau ka fara ziyartar wannan tashar tamu mai albarka, daure ka danna mana subscribing tare da alamar ƙararrawa, sai kai mana liking kuma kai mana sharing zuwa group WhatsApp, Facebook da sauransu. Tabbas wannan jarumi ya samu suka da yawa game da bakin malamai. Na ɗaya, game da wannan malamin cewa ya yi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda zai ƙirƙiri abin nishaɗi kamar comedy don ya ba mutane dariya, ya ce Annabi baya so, kuma ya ce Annabi ya ce ba shi ba rahamarsa, sabida Annabi baya son duk wanda zai dinga ba mutane dariya. Wannan dai ya samu suka kuma ya samu kalmomi daga bakin mutane cewa yana da mu'amala, wayansu kuma gashi nan dai da sauransu.
Tabbas Kamal Aboki dai ya ga jarabawa iri-iri daban-daban da dama a rayuwarsa, wanda tabbas bai taɓa tunani ba kuma bai taɓa zato ba. Sai dai Allah ya ji ƙanshi, kuma Allah Ubangiji ya sa can ya fi mai nan, kuma Allah Ubangiji ya ba shi gidan aljanna, kuma Allah Ubangiji ya haɗa mu da Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam. Mai kallon mai saurare, kar dai ka manta, kar ka sha'afa, daure ka danna mun subscribing tare da alamar ƙararrawa, sai kai mun liking kuma kai mun sharing zuwa group WhatsApp, Facebook da sauransu.